Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A yau za mu yi magana ne cigaban darasin da muka yi a baya na change the subject. Kamar yadda muka yi magana dai a baya, mun ce change the subject of the formula ana nufin canjin wani abun da aka sa ta ɓangaren equal. Misali, an sa nan A, nan an sa wani abu kamar B plus C. Canza wannan C daga wurin da yake ya koma ta ɓangaren da inda A yake shi ne ake magana akan change subject of the formula. Idan ba mu manta ba, mun koyar da yadda za a canza ɗin, muka ce za ka canza ɗin ta hanyar lura da sign na kowanne daga cikin abubuwan da ake so su bayyana a gaban formulanka. Mun yi bayani ne akan misali an sa A is equal to B plus C, kuma mun yi magana akan A is equal to B minus C. A misali muka ce kawai gurin ɗaukan C ya koma ta ɓangaren da A yake a wurin na farko, za mu yi amfani da minus ne a wannan wuri. A wannan na biyun kuma muka ce idan kana so ka ɗauke kamar C ɗin nan, kawai za ka yi plus ne, ma'ana zai zama A plus C ne is equal to B. Yau kuma abin da za mu yi magana a kai shi ne multiplication da kuma division. Misali, kai ne ka zo ka samu A is equal to B C. Kamar yadda muka faɗa dai a baya, muka ce idan ka samu A, B, C, D guda biyu, ma'ana alphabet a cikin mathematics guda biyu, ana nufin multiplication ne a tsakaninsu. Misali, a nan muna da A ne is equal to B times C. To tunda haka ne muka samu, yanzu muna so mu maida ɗaya daga cikin B ko C ɗin ne ya zama subject of the formula. Idan ba mu manta ba, a baya muka ce idan da tsakaninsun nan plus ne, misali idan A is equal to B plus C ne, za mu ɗauke C ne idan muna son B. Wurin ɗaukan C za mu lura da plus sign ɗin nan, sai ya zama minus yayin da ya zo ta ɓangaren A ɗin. To amma yau kuma mun zo mun samu A ne is equal to BC, wanda yake nufin multiplication ne a tsakaninsun nan. Yadda za ka yi shi ne za ka ɗauki C ɗin ya koma ta wurin da A yake, domacin ka samu B ne kaɗai ta ɓangaren equal sign nan, amma in ya zo komawa, kasancewan shi C a nan yana da multiplication ne alaƙan shi da B, to zai je da division, ma'ana za ka ce A ne divide by C. Idan na koma baya sai in ce idan aka samu A is equal to B times C, wanda muka fi sani da A is equal to BC kawai, za mu maida B ya zama subject of the formula, ko kuma in ce za mu bar C ta ɓangare, za mu bar B ta ɓangare ɗayan equal ne ta cewa ko kuma ta ɗauken C daga wannan wuri ɗin. Gurin ɗauke wannan C ɗin kuma za mu dubi alaƙarsu da B a wurin nan, za mu ga multiplication ne, don haka C ɗin sai je da division ta ɓangaren A ɗin, sai ya zama A divide by C is equal to B. Kawai abu mai sauƙi, warware plus zuwa minus ko kuma minus zuwa plus. A wurin nan kuma za ka ɗauki division ya koma multiplication, ko kuma in ce multiplication ya zo ya koma division. Kamar nan sai in ce A divide by C ɗin nan ai zan iya rubuta shi a matsayin A over C, ko kuma in ce za mu ce A divide by C.